Typhoid, malaria, typhoid, malaria, shawara kenan. Duk wanda yake da wannan matsalar sai ya saurara. Wallahi ina rantse muku da Allah, Allah shine shaida. Ko jiya, tsakanin jiya da yau, wallahi sai da aka kira ni akan wannan taimakon da zan faɗa muku, aka yi mana addu'o'i. Typhoid ko ya kai hanji ya kumbura, typhoid ko ya kwantar da mutum a asibiti, yana kwance a gadon asibiti, da Allah ya ɗauko shi a dawo da shi gida, a zo a yi wannan haɗin da za mu faɗa a bashi tsawon sati 2, in Allah da za a yi mana addu'a. Ceɗiya, itaciyar ceɗiya, mu dai haka muka santa, kullum ina maimaitawa, wajen Katsina, Kaduna, Kano haka ake kiranta. Idan yadda za a yi ka gane ta sosai, ita ce bishiya wadda ake yawan shuka ta a gindin gida ko a cikin gida, ko haka dai inuwar da ake zama a ƙauyuka, a 'yan yara inda ake ɗan zama ana hutawa, za ka ganta ceɗiya ana shuka ta, ganyenta bai kai na mangwaro ba. Ita ce itaciyar ceɗiya. Tana yin wasu zare-zare a jikinta, wani zare-zare za ka ga yana binta, wanda har ana yin wani amfani da wannan zaren, shi ma wata falalar ce ita ma wannan mai zaman kanta. To ita ce ceɗiyan nan, wannan ganyen shine ake amfani da shi a ɓangaren abin da ya shafi maganin typhoid. Ya za a haɗa maganin kuma ya za a yi amfani da shi wajen sha? Shine za a samu ganyen ceɗiya ƙwara 7, ƙwara 7, ganyen ceɗiya ƙwara 7. Idan aka zo za a wanke shi da gishiri. Idan aka wanke shi aka ɗauraye shi, sai a zuba shi a cikin tukunya. Idan aka zuba shi a cikin tukunya, za a samu ruwa lita 2, shine fiya wata guda 4, fiya wata guda 4 ko guda 5, ya danganta ga yanayin girman ruwan. In ƙanana ne za a sa fiya wata guda 5, idan kuma manya ne za a sa guda 4. Sai a zuba su a cikin wannan ruwa, sai a samu jar kanwa ƴar kaɗan, kamar yadda kuka ga ina kama hannuna haka, ƴar kaɗan, sai a ɓalla, sai a wurga a cikin wannan ruwa da kuma ganyen ceɗiya, sai a dafa shi. Aƙalla shi ne ya yi minti 25 yana dahuwa. To in ya kai minti 25 ya dahu. To haka za a yi, sai a sauke shi, sai a tace ko kuma a cire ganyen. Wannan ruwan sai a bar shi ya huce, sai a samu mazubi, a galan ne, a roba ne, a kwano ne, a tasa ne, a kwanon sha ne, a ƙoƙo ne, ko a ina ne, sai a zuba wannan, sai ya huce, sai ya huce, sannan sai a zuba shi a inda za a zuba shi. Mutum na gaya muku na ce in Allah da ko a asibiti yake, a ɗauko shi a zo a ci gaba da wannan, a bashi a ga ikon Allah. Da safe yana karyawa za a ɗibi ƙaramin kofi a bashi ya sha. Da rana idan aka ci abinci za a ɗibi ƙaramin kofi a bashi ya sha. Da daddare kafin a kwanta bayan an ci abinci za a ɗibi ƙaramin kofi a bashi ya sha. Haka za a ci gaba da shan wannan ruwa har sai ya ƙare.